Kuma a cikin shugabannin majalisar malamai na jihohi, kwai jihar da na je, ba sai na kama suna ba, an samu shugaban majalisar malaman da wallahi in mun shiga gaba irin mu baya bin musalla. Ba shi kaɗai ba, akwai mutane da yawa. Amma duk irin waɗannan mun haɗiye, ba ma magana a kansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Jama'a, tura ta kai bango. Wani malamin Wahabiya Salafiya Izala ya kasa haƙuri, ya kasa danne haƙurinsa, ya fito ya tona manyan malaman Izala asiri, inda ya tabbatar da cewa magana ta gaskiya an daɗe ana irin wannan abubuwa da suke faruwa. Ya kamata yanzu ya fito kawai ya bayyana abin da yake faruwa, ko su za su sa ji su gyara abin da yake faruwa. Wannan malami ya fito ya bayyana cewa malamai, manya-manyan malaman Izala suna aikata wasu abubuwa wanda gaba ɗaya abin ya da suke yi ya saɓa da addinin Musulunci, gaskiya ba daidai ba ne ba. Dole ya fito ya faɗa, ya yi kawaicin da juriyar nasa ya ƙare, dole ya fito ya faɗa, in za su gyara su gyara, don gaskiya wannan abun ba daidai ba ne ba a addinin Musulunci. Ba haka sunna ta koyar ba. Gaba ɗaya duk musulmi na ƙwarai ba zai yarda da irin wannan abubuwa da suke faruwa ba. Inda malamin ya ci gaba da tona asiri, inda ya ce a tura ta kai bango har an samu wasu daga cikin malaman Izala ma wasunsu ba sa bin wasu sallah, wasunsu ba su yarda da musuluncin wasu ba. In Allah ya yarda yanzu a kasance da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanan wannan malamin Izala da ya gabatar game da wa'annan malaman Izala tare da nasiha da ya yi musu. A yi sauraro lafiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, abu na farko dai da zan yi magana a kai, gwargwadon hali, mun taso tun ba mu da wayo cikin wannan ƙungiya. Mu 'yan Izala ne cikakku. Tsawon shekaru masu ɗan yawa ana tare da mu a wannan tafiya. Kuma alhamdulillah mun samu tarbiyyar wannan ƙungiya da karantarwarta har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan matsayi. Amma kamar yadda kai magana, abubuwan da ke faruwa cikin ƙungiyar, musamman a daidai wannan lokuta da muke wannan kaka ta wannan siyasa ta shekarar 2023, tsakani da Allah abubuwan sun yi muni, abubuwan kuma abubuwan kunya ne. Suna ba mu kunya matuƙa a matsayinmu na mabiya waɗanda waɗannan manya-manyan malamai namu su ne waɗanda muka sa a gaba suka zame mana fitila, muna kallon ya rayuwarsu take, muna gina tamu da ta 'ya'yanmu da ɗalibanmu da muke karantarwa. Shakka babu abun takaici. Musamman idan ka duba za ka ga cewa waɗannan manya-manyan jagorori a Afirka ba mu da kamar su a ƙungiyar Izala. Ina nufin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna mai hedikwata a garin Jos, tare da mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Waɗannan manya-manyan jagorori ne wanda kowa ya sani. To amma abin takaici, abin da ke faruwa musamman gare shi, shi jagora a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, maganganu da yawa da suke fitowa daga bakinsa a matsayinsa na dattijo kuma jagora wanda an taho wannan haɗin kan. Ɗauki misali da shi a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun a matsayinsa na shugaba na Izala ɓangaren Kaduna, wanda ya jagoranci wannan ƙungiya ta Izala ɓangaren Kaduna sama da tsawon shekaru 20, shine shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya. Haka ya haƙura ya sayar da shugabancin da yake riƙe da shi. Ya haƙura da wannan shugabancin ba don komai ba sai domin abin da yake hange na falala da tagomashi a wajen Allah na wato ainihin haɗin kan ƙungiyar Izala, maimakon a ci gaba da tafiya a rarrabe wanda aka yi tsawon shekaru a haka. Sannan daɗin daɗawa, shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun ɗin nan, idan matsayi ne ko mulki, ai mun san tarihin Izala, ya riga Sheikh Sani Yahaya Jingir zama shugaban malamai.
Ya yi shugaban malamai da marigayi a Sheikh Ismail Idris tsawon shekaru 10 kafin rasuwarsa a naɗa wanda yake shine halifansa a yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir a yanzu. To abin takaici, wasu kalamai na fitowa bakin ɗaya daga cikin su waɗannan jagorori namu, ina nufin shi a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa. Wasu maganganu marasa daɗi gare mu mu mabiya, duk da mu babu damuwa, duk abin da aka faɗa a kan mu za mu iya ɗauka tarbiyya ce ake bamu. Amma kamar shi a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun a matsayinsa, to irin waɗannan kalamai sai muka ji sun yi muni, kuma ba za su haifa wa ƙungiyar ɗa mai ido ba. Kuma wannan haɗin kan da ake nufi da ci gaba a ƙungiyar, matuƙar ba a takawa abin birki ba. Muna kira ga manya-manya a cikin wannan ƙungiya, muna kira ga shugabannin majalisar malamai na jihohi na wannan ƙungiya su ji tsoron Allah. Wallahi su zauna su taka wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a taka masa birki. Ba mutumin da ya wuce a yi masa nasiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa ya ce masa, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Dan haka babu wanda ya wuce a ce mai ya ji tsoron Allah. A zauna a ɗora shi akan daidai, shi ma kanshi ya san ai bai wuce kuskure ba. Wannan kuskuren da yake kai ya bayyana wa duniya, amma abin da muke magana shi ko da laifi yayi, akwai faɗa kai ko tsakanin ɗan da ka haifa ne, akwai lokacin da za ka yi masa faɗa kai da shi, daga kai sai shi, ba kowa, ko gaban mahaifiyarsa ba za ka yi masa ba. Akwai lokacin da za ka yi masa faɗa a gaba a bainar jama'a ko akan titi. Kai ko matarka da kake tare da ita, in dai za ka ɗau gabarar ka rinƙa hantarar matarka kana mata faɗa gaban 'ya'yanka, kai mai bada tarbiyya ne a gidanka ko mai watsa ta? Ina so wannan tambayar kai tsaye zuwa ga Fadilatu Sheikh tare da girmamawa. Tsakani da Allah, yanzu ka ta samu mu da muke mabiyan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, a gaban mu kake cewa malam ya koma makaranta kan siyasa, kan demokaradiyya. Siyasar demokaradiyya wanda kafirci ce asalinta, larura ce ta sami take sawa muke yi. Mun shiga ne larura saboda ba yadda za mu iya. Akan waɗannan 'yan siyasar wanda kaso 99.9 wallahi ba dan Allah suke ba. Ni na yi siyasa, na yi takarar siyasa har sau uku, kuma na san halin 'yan siyasa gwargwado, ni ba komai za a gaya min ba. Wanda ni na bi tawagar kamfen ɗin siyasa, wallahi in aka fita ba a cika yin sallah ba. Tunda muke fita zai wahala a tsaya a ce an faka bari a yi sallah lokacin sallah yayi. Sai dai kai da ka san muhimmancin ta ka faka kai. Irin waɗannan mutanen, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, kake kiran wasu masu sallah su biyar a rana, masu ƙiyamun laili, mahaddata alƙur'ani, masu tafsirin alƙur'ani, ka kira mutum har ka nemi ka kafirta shi. Mun ji ka ce kana kiran shi zuwa ga addinin musulunci. Saboda wannan siyasar da aka ɗauko ta muslim muslim, wadda shi kansa founder ɗin wanda ya ƙirƙiro kalmar muslim muslim ɗin shine Malam Nasiru El Rufa'i, shi da kanshi ya ce ƙarya ce, yaudara ce, shi ya ƙirƙiro ta. Gaskiya irin waɗannan abubuwan kuma akan mumbari dukansu, wallahi da a gurin mitin ka gaya wa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun waɗannan maganganu, ba ruwanmu. Wannan za mu ɗauka ya yi maka laifi ne, kana masa faɗa na ladabi a matsayinka na shugaba a gare shi. Amma ka fito bainar jama'a. Kuma daga cikin maganganun da kake magana, wasu suna ɗebo maganganu su gaya maka wai 'ya'yansa sun faɗi wasu maganganu ko sun zage ka ko menene. Duk da ni ban ga inda hakan ma ta faru ba, ƙaddara ma ta faru, babu ɗa na gari wallahi da zaka ci mutuncin mahaifinsa a gaban shi ya ji daɗi. Duk da na yi bincike kan maganar, na samu cewa babu wani ɗa cikin 'ya'yan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da ya faɗi wata mummunan magana a kanka. Amma gudun kada haka ta faru, a dakatar da irin wannan matsaloli. In matuƙar ana son ƙungiyar ta ci gaba da zama a matsayinta na dunƙulalliyar ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya, a ci gaba da yaɗa addini. Wannan siyasa ba ita ta haɗa mu ba. Abin da ya haɗa mu kitabu wa sunna. Sannan abu na ƙarshe da zan yi magana akan shi, akwai maganganu da yawa. Mu dai da aka taho tare da mu, aka ce haɗewa aka yi, Ba wai biyowa muka yi ba fa, akwai biyowa akwai kuma haɗewa. Biyowa shine mun zo mu bi ku akan duk abin da kuke na fahimtar ku, ko da a fahimtar mu ya saba wa daidai. Akwai abubuwa da yawa da muke ta haƙuri tare da cewa a fahimtar mu, wallahi ba alfahari zan ba, dukkan mu nan babu wani abu da muka zo tafiyar Izala muka haɗe da Angels wanda za a koya mana na addini. Ba abin da za a koya mana na addini. Mun iya sallah, mun iya karanta Qur'ani. Ni dai bari na yi magana akai na tayu akwai wani da aka koya mai wani abu. Na iya karanta littafan fiqh, na iya karatun Qur'ani, har tafsiri ina yi, kuma duk da kayana na shigo aka taho. Tare da haka muna da wasu abubuwa da muka fahimta muke tafiya akai dan a zauna lafiya, dan haɗin kan, tunda yin su ba dole ba ne sai mu haƙura. Ni ɗin nan ban gamsu da yin sallah da sadalu ba, amma na sha in naje garin Jos, naje masallacin da yawancin su sadalu suke, sai na yi sadalu na saki hannayena, saboda na san riƙe hannun ba dole ba ne, kuma in ban yi shi ba sallah ta bata ɓaci ba. Amma haɗin kan ƙungiyar Izala, a samu haɗin kai ya fi muhimmanci sama da wani abu ɗan wata sunna wadda ba ta dole ba ta raba mu. Kuma a cikin shugabannin majalisar malamai na jihohi, kwai jihar da na je ba sai na kama suna ba, an samu shugaban majalisar malaman da wallahi in mun shiga gaba irin mu baya bin musalla. Ba shi kaɗai ba, akwai mutane da yawa. Amma duk irin waɗannan mun haɗiye, ba ma magana a kansu. Kuma har gobe ni misali ne din nake kawa, waɗannan mu ba mu kafa hujja a kansu. Mu duk wani abu da za a yi mana ko na cizgunawa ko na menene, mun yi alƙawarin za mu haɗiye, za mu yi haƙuri. Amma tafiya fa ba za ta yiwu ba. Malamin da muke ganin shi da kima da daraja, kuma abin har ya wuce kan sai shi ma an taɓa darajar shi. Gaskiya ya kamata a zauna a yi gyara, a yi wa wannan ƙungiyar sabis da garan bawul, a kafa mata kwamiti na dattijai wanda an samu irin wannan matsalar. Yanzu fa ƙungiyar fa tana nema ta koma mulkin soja ake a ƙungiyar Izala Jos. Ku yi haƙuri, mulkin soja ake. Duk wanda ya san sirrin ƙungiyar ya san duk abin da Sheikh Muhammad Alhaji Sani Yahaya Jingir ya tsara, wallahi shi ake bi. Ɗauki misali da wannan abin da ya faru na ƙuri'a da aka yi domin a tantance wanne shugaba ne za a zaɓa a wannan zaɓen da ya gabata. Aka yi ƙuri'a, mutum 73 suka ce a yi Atiku, mutum 13 suka ce a yi Tinubu, mutum da ba su kai 20 ba ko suka ce ba su da ra'ayi. Daga ƙarshe da aka gama, kai ka zame ka ce ka bi mutane 13, ka ƙyala masu rinjaye a matsayinka na shugaba. To shin tambaya ta a nan, me amfanin tara mutanen da kai? Me amfanin tara su? Kawai shikenan sai ka bi ra'ayinka kawai ka fito ka yaɗa. Daga ƙarshe, wanda wannan maganganun da na yi suka ɓata wa rai, ban yi su da manufar na ɓata kowa rai ba. Wallahi na yi su khalisan liwajhillah, dan neman yarda Allah, kuma tare da fatan saƙo zai isa gurin duk wanda ya kamata idan ya ji zai iya ɗaukar mataki domin samun maslaha a tafiyar wannan ƙungiya.
Alhamdulillahi, ɗaya daga cikin malaman Izala kenan yayin da ya fito ya kasa jure haƙuri, ya fito tona asirin abin da yake faruwa a tsakanin manya-manyan jagororin Izala, inda an ji yacce wannan malamin ya faɗi wasu abubuwan da suke faruwa, wanda inda a ce a ɗariƙa ake samun irin wannan, da yanzu 'yan Izala sun hayayyako sun nuna cewa dama ai ɗariƙa bidi'a ce, dole a dinga samun irin waɗannan abubuwan. To yanzu su 'yan Izala me za su ce akan irin wannan abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu? Manyansu sai abin da suka ga yana suke yi. Gashi wannan bayan Allah ya faɗa ya ce Sheikh Yahaya Jingir sai abin da ya ce a yi ake yi, duk abin da ya ce a yi ko ba daidai ba ne ba, dole haka za a bi shi a tafi a haka. Kuma a haka ake cewa sunna ake yi, su suke sunna, 'yan ɗariƙa ba sa yin sunna. Magana fa ta gaskiya, a duba wannan lamari. Babban abin da zai baka mamaki, isu isu ɗin 'yan izalan wasu ba sa bin wasu sallah, wasunsu ba su yadda da musuluncin wasu ba. Kawai ganin su wasu suke su kaɗai ne kenan musulmai, ko kuma su kaɗai suka iya kenan. To yanzu ɗan izala in bai bi ɗan izala sallah ba, ta yaya kenan ɗan izala zai yadda da musuluncin ɗan ɗariƙa?
Kun ga kenan a nan ma ɗan ɗariƙa ya kamata ya kwantar da hankalinsa da abin da duk wani ɗan izala zai fito ya faɗa. A junansu ma ba su yadda da junansu ba, ba su yadda da ingancin musuluncin junansu ba. To ina ga kuma su yadda da na ɗan ɗariƙa wanda ya sha bamban da su? Kaga kuwa tun da a junansu ma ba su yadda da musuluncin junansu ba, dan ɗan izala ya fito ya ji wa ɗan ɗariƙa ɗan bidi'a, mushriki, kafiri, kamata ya ma ɗan ɗariƙa ya daina damun kansa. A junansu ma haka suke wa junansu. Abin da suka ga dama kenan suke gaya wa junansu. To magana ta gaskiya, abin da yake faruwa kenan, bini bini a kafirta mutum, bini bini a kafirta mutum. To ashe a jikinsu ma abin da yake faruwa kenan, ba sa bin junansu sallah. Idan baka bin mutum sallah, me kake nufi kenan? Baka yadda da ingancin musuluncinsa ba kenan. Wannan magana ce ta gaskiya. Allah ya sa a gyara a gane. Allah ya haɗa kan musulmi, ya sa a dawo kowa ya dinga ganin kowa da mutunci, kuma kowa ya dinga ganin kowa a matsayin musulmi. Allah ya haɗa kan musulmi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.